Tun a makon da ya gabata, Barista Abba Hikima ya yanke shawara kuma ya shelanta cewa shi zai zaɓi Peter Obi ne a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Bayan shelantawan, baristan ya yi hira da kafafen yaɗa labarai inda ya bayyana dalilinsa ƙwarara na yanke wannan shawara, wanda hakan ya jawo hankalin mabiyansa sosai a shafukan sada zumunta inda suka riƙa tsokaci a kai. To sai dai an ce ra'ayi riga, shi kuwa abokin hulɗarsa ta gwagwarmaya, Barista Audu Bulama Bukarti, a cikin shirin Baƙi da suka yi a wannan mako da ya gabata, shi kuma ya barranta daga zaɓen Peter Obi, kuma ya faɗi wasu dalilai ƙwarara guda uku na cewa ba zai zaɓi Peter Obi ba. Kai, ya ce in ta kama ma har zai iya jagorantar yaƙin neman kar a zaɓi Peter Obi. Bari na saka muku bidiyon na Audu Bulama Bukarti da dalilansa na ƙin zaɓen Peter Obi, sa'annan kuma mu sake biyo baya da wani bidiyon da shi Barista Abba Hikima ɗin ya yi masa martani.
Ni ba na goyon bayan kai, in ma zan yaƙa, zan yaƙi takarar Peter Obi saboda manyan dalilai guda uku. Lokacin yana gwamna, ai mun san abin da ya yi wa 'yan arewa ko? Na registration da
Wasu suna akwai mu ci gaba, amma muna da lokacin da za mu yi wannan yau saboda lokacin.
Tunani na wai mu ƙara minti 14, tunani na mu biya bashi mu kai awa
Maganar Rabe tana da muhimmanci sosai wallahi.
Na?
Maganar Janar Rabe ɗin nan.
Eh, Raben nan, eh, za mu je kanta. Abin da yasa nake magana wannan da yake an yi rubutu ne da suna na kamar yadda aka mun rahoto, ban karanta rubutun ba. Na farko, Edita Naziru, lokacin yana gwamna shi ya kama yi wa 'yan arewa wulakancin da ya dinga musu a kudu, cewa sai an musu rajista, har suka fito da wai wani sai 'yan arewa sun rataya ID card da sauransu. Ko? Akwai wanda suke cewa a lokacin Kwankwaso ne ya fito ya ce shi ma sai an yi rajistar 'yan kudu. Ba gaskiya ba ne ba. Mu ne muka rubuta bill, ni ne na kai bill ɗin majalisar Kano cewa a yi wa 'yan kudu rajista. Sannan muka kai Kaduna, lokacin ina ga ko Zelani ne abin nan, na manta waye speaker. Muka yi sa'a muka samu speaker 'yan Daily Trust, muka yi sa'a kuma ɗan jaridan ku yana gurin, ya ɗau hoto na da speaker ina bashi bill cewa in za a yi wa 'yan arewa rajista a kudu, mu ma a yi musu rajista a arewa. Bill ne mai tsawo muka yi, mu muka kai jihar Kano, speaker ya karɓa ya ce zai duba. Muka kai jihar Kaduna, daga nan muna hanyar Kaduna ma za mu dawo Kano, Jonathan ya fito ya sanarwa cewa ya hana abin da ake a kudu, abin da aka fara a arewa shi ma a dakatar. Kuma abin da muke nema mu ma a lokacin kenan, dan a lokacin ko ni ka ba wa dani ne majalisa ka ce in gabatar da wannan dokar da muka kai wa majalisa, ba zan gabatar ba. Barazana ce kawai muka yi dan su ma mu dan muntsine su, tunda an ce wai makaho bai san ana kallon shi ba sai an taba shi. So dai a taƙaice ba irin wulakancin da bai wa 'yan arewa ba yana gwamna. Sannan abu na biyu, Edita Naziru, shine Peter Obi yana goyon bayan Nnamdi Kanu da mutanen shi. Har da aka yanke wa Nnamdi Kanu hukunci ma sai da ya fito ya nuna cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Nnamdi Kanu nan kuma mutane biyu yake kashewa a kudu da group ɗin shi. 'Yan arewa da jami'an gwamnati suke targeting. Da ofisoshin gwamnati. 'Yan arewa ba irin wulaƙancin kisan da ba a yi musu ba, mutanenmu waɗanda suke zuwa kudu, musamman ɓangaren Inyamurai, kuma ƙungiyar abin nan Nnamdi Kanu ne suke. Kuma Peter Obi ya fito da aka yi hukuncin nan yana cewa bai dace a yanke wannan hukuncin ba, zai zauna na Najeriya lafiya ba. Kaga idan aka ba shi dama kenan zai fito da Nnamdi Kanu. Mu kuma yadda ba ma goyon bayan Shekau, haka ba ma goyon bayan Nnamdi Kanu, dukansu 'yan ta'adda ne daga abin da suka yi. Kuma duk wanda ya ce ba Nnamdi Kanu ne ya yi abin da ake a kudu, musamman na cin zarafin 'yan arewa da kashe su ba, to bai bibi maganar ba. Ni na bibi maganar sosai sosai. Akwai hujjoji masu ƙarfi da suke nuna wannan. Kuma ko kai baka ga hujjar ba, idan aka kai mutum high court, aka tafi Court of Appeal, aka je Supreme Court, duk suka tabbatar masa da laifin shi, to in adalci kake nema, kai ka san wannan mutumin, ko baka yarda da hukuncin ba dai haka hukuncin yake. Peter Obi ya fito ya ce ba daidai ba ne ba. Abu na uku, bayan zaɓen da ya gabata, sai da aka gama aka fito da audios ɗin shi da suke yi tsakanin shi da wasu fastoci, yana cewa zaɓen 2023 yaƙin addini ne, religious war ne. Kuma irin wannan audios ɗin suka yi ta yawo da shi a cocina. Kuma ba cewa muke kar Kirista ya tsaya takara ba, idan musulmi ya yi amfani da sunan musulunci ya yi takara, yanzu nan muka ce ba daidai ba ne ba. To shi ma da ya fito yana cewa yaƙin addini ne ma, religious war ne 2023 election. Kuma a ce wai yanzu mu ne mun zo, kuma mun san abin da suke yi.
Suna kiran mu animal, suna kiran mu 'yan zoo, suna ba abin da ba sa faɗa akan 'yan arewa. Ba duka Ibo ba ne, amma shi ya fito ya goyi bayan Nnamdi Kanu, waɗanda su suka fi ƙaurin suna a wannan abu. Shi yasa babu yadda zan yi ni in goyi bayan wannan ticket ɗin. Edita Naziru, ci gaba. Abin da yasa na yi wannan clarification ɗin, inda wanda ya karanta wani rubutu da aka ce ni ina goyon bayan Peter Obi da Kwankwaso ticket ɗin OK, ba na goyon bayan wannan ticket ɗin. Kuma dalili na babba shine Peter Obi ne akan ticket ɗin, kuma shi mutumin nan ga dalilai uku da na lissafa, wanda bayan su kuma akwai wasu.
Akwai maganganu da suke ta yawo yanzu gaskiya, an ta kiran sunana, ana tagging ɗina akan maganar da Dr. Bulama Bukarti yayi, wadda a ciki yake magana akan wani bill da suka yi sponsoring a 2014, wanda kamar yadda ya faɗa, na kyautata zaton subuta harshe ne ko mantuwa, wato yake faɗa cewa kamar yayi sun yi wannan bill ne sun kai shi Kano da Kaduna, wato domin rama abin da Peter Obi lokacin da yana mulki. To maganan gaskiya, bincike wanda kowa zai iya gabatarwa zai nuna cewa akwai ko dai mantuwa ko ɗan adantaka a cikin abin da Dr. Bulama ya faɗa. Domin in ka duba date ɗin wannan takardar, wadda a ciki aka faɗi lokacin da suka kai wancan takarda Kano ɗin da Kaduna, za ka fahimci cewa Peter Obi ya riga ya bar mulki ga baki ɗaya a wannan lokaci 2014. Ga kwanan watan nan kamar kowa da kowa yake gani. Sannan in ka duba wannan labari, wanda kowa ya duba wayarsa yanzu zai gani, zai ga cewa magana ce akan Rochas Okorocha na Imo, ba ainihin Peter Obi bane ba na Anambra. Wannan adalci ne, wajibi sai mun tabbatar. Kuma ina kyautata zaton shi da kansa, wato idan ya yi bincike akan wannan, ina kyautata zaton a sati mai zuwa ko wani lokaci zai gyara wannan abu a matsayin shi na ɗan adam. Abu na gaba da ake ta jan hankali na akai, domin kusan fashin baki na jiya ya tattaɓa wasu daga cikin abubuwan da na yi magana, kuma ya faɗi wasu opinions na akasin wannan abubuwan da kowane ɗan adam ya dama ya ɗauki abin da yake so ya faɗa, shine magana akan IPOB, IPOB da kuma sukar wato ɗaurin da aka wa Nnamdi Kanu, wanda Dr. Bulama ya ce an ji har Supreme Court. To farko dai ba je Supreme Court ba gaskiya, shi ma ina ganin wannan kamar subutar harshe ne. A iya Federal High Court aka tsaya, kuma Federal High Court abin da Peter Obi ya faɗa, wanda bayan Peter Obi Atiku Abubakar ma ya faɗi irin abin da Peter Obi ya faɗa. Menene yasa ba ma fito da abin da Atiku Abubakar ya faɗa? Wato mi magana. To amma ni na san cewa idan Atiku ya faɗa abu, Peter Obi ya faɗa abu, kuma ya zama dukansu ba daidai ba ne, to ba daidai ba baya zama hujja akan wani ba daidai din ba. Idan ya zama cewa abin da Peter Obi ya faɗa ba daidai ba ne, to dan Atiku Abubakar ya faɗi irinsa bai kamata ya zama hujja ba. Amma abin kira a nan shine, idan akwai wani namu wanda muke so shi ma faɗa haka, to ya kamata ma'auna, wato ma'auna maganarsa da irin ma'aunin da muka auna na Peter Obi. Wannan shine maganar gaskiya, wannan shine adalci, kuma ba alfarma bace ba, wajibi ne mu wannan. Idan ya ce abin da aka yi ba caye kuma kusan wato wai abin da aka yi ya soki conviction din, amma abin da ke cewa a fahimtar sa samar da adalci ta hanyoyi na samar da maslaha tsakanin su 'yan IPOB din masu rajin Biafra, yana ganin kamar kusan shi ne abin da ya fi zama maslaha, ba hanya ta ɗaure shi ko wani abu irin wannan ba. Ni da kaina ban gamsu da wannan ba, domin za a iya yin biyun. Idan mutum ya fito ya abubuwan da Nnamdi Kanu ya yi, lallai ya kamata ce a ɗaure shi. Ba rufa ido ba makauniyar soyayya muke ma wani ba, kawai magana ce ta larura ma. Kusan zaka iya cewa ka duba shugabancin nan, kana ganin cewa ga wanda ya fi dacewa ka zaɓa, ko kuma ni in zaɓa sakamakon abubuwan da na faɗa a baya kafin yanzu. So amma abin da Peter Obi yake faɗa shine a samar da maslaha ta yadda masu rajin Biafra nan za a yi wa mutane adalcin da a fahimtar sa shine maslaha, ba amfani da bakin bindiga ba. A arewa ko a nan arewa mun ga jama'a da dama, mutane sun fito sun ba 'yan Boko Haram wato amnesty, ko suna ganin cewa 'yan Boko Haram da kansu wato hanya ta samar da maslaha shi ne. Wannan fahimta ce ko akwai tashi. So wannan kina, amma in za mu yi adalci, shi Peter Obi da kansa bai taɓa goyon bayan 'yan IPOB ɗin nan ba. Hasali ma ya fito ya faɗa abin da suke yi ɗin nan na sit at home order da suke badawa a can wuraren South East ba daidai ba ne. Ya yi condemning abin, ya ce is criminal. Ga hujja nan shi ma a jiki za ku gani. Ina kira ga duk wanda yake cewa akwai akasin haka, ko ya ga Peter Obi a kan greda ya ruguje masallaci, ko ya gan shi, ko akwai wani labarai A intanet wanda yake cewa ya ce 'yan arewa su rijista, shi ma ya saka wani abu irin wannan abun. Hujja ake amfani da ita, ba wannan ba. Sannan abu na gaba, magana akan Peter Obi da yake magana akan cewa zaɓen 2023 kamar wani yaƙi ne na addini ko religious war kamar yadda ya faɗa. Ya fito fili ya ƙaryata wannan, gashi nan a interview ya ce ba maganarsa ba ce ba, cloning aka yi. To muƙaddara ma maganarsa ce. Mu da kanmu anan abubuwa suna faruwa mu ce a yaƙin zaɓen wani jihadi ne ko na kamar jihadi ba shine religious war ba. Su ma yana da suke faɗa kenan. So ba magana ce ta abin nan ba. In Peter Obi yana da damuwarsa, a fito da ita. Ga damuwar shi nan, ba kariya za mu yi ba wallahi. In ya damuwa mu faɗa, in bai kamata ba ko in akwai wata abu da muka yi wata fahimta ta ba daidai ba, mu sauka daga kai. Amma wannan dai ba hujjoji ba ne maganan gaskiya. Ko ni na sha fitowa in ce kaza jihadi ne, in muka ce kaza jihadi ne ko kaza wasu abu na irin wannan, ba shi yake nufin wani abu ba. Sannan kuma mutane 'yan siyasa ne, ba wasu mutane wai tsarkakakku ko wani abun nan ba. Amma context da kuma magana akan track record ɗinsu, abin da suka yi na aiki wa jama'a, abin da suka yi na riƙe amana, abin da suka yi na wani abu wanda baya nuna rashin wariya kamar yadda ne a bidiyo na gabata da ya gabata. Ina ganin su ne abin da gaskiya ya kamata mu tsaya a kai, su ne issues, ba sentiments ba da sauransu. Jama'a da yawa suna ta kira na akan wani, wannan shine amsa ta taƙaice. Idan akwai wanda zai gamsar da ni da hujjoji irin wa'annan da Allah a bani, a shirye nake ko gobe in canza wannan abun nan ɗin. Ba abu ne mai wahala mutum ya fahimci abu ba daidai ba, aka sami wani dalili wanda ya fi nashi ƙarfi, ya sauka daga kan wannan ya koma wancan, ba wani abu mai wahala a cikin wannan.